Cewa akwai sauran yanayin weather na sanyi, amma na san yana daga cikin al'adarmu idan aka sha ruwa na azumin Ramadana ana kwasar ruwan sanyi sosai da gaske. Hakan yana da illa ga lafiyarmu musamman idan yayi yawa. To amma idan ka dage sai ka sha, ban hana ka ba, amma ka nemi makari. Meye makari? Maganin da idan ka sha zai hana wannan sanyin ya cutar da kai. Akwai abubuwa masu sauƙi waɗanda muna tare da su koyaushe kuma muna mu'amala da su. Akwai citta, akwai kanamfari, akwai girfa, girfa wanda ake kira cinnamon, sannan akwai tazargade. Ba dole sai ka haɗa su gabaki ɗayansu ba, za ka iya kai amfani da citta da kanamfari, za ka iya kai amfani da kanamfari da girfa. Kai kowanne ka samu daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafo zai iya taimaka ma wajen hana sanyin ƙanƙara yayi tasiri a cikin jikinka. Haka kuma idan ya riga ya faru, majina ta tattaru a ƙirjinka, mura, ciwon kai da makamantan haka da tari, to ka nemi tazargade a riƙa yin shayi da ita. Dukkanin waɗannan abubuwan da na lissafo ana tafasa su ne da ruwa a sha kamar shayi. In ka ga dama ka sa ganyen shayi da siga da duk abin da kake buƙata, ka sha maganin kamar shayi. In Allah ya so ya yarda, duk wasu matsaloli masu alaƙa da sanyi wanda za su iya samun mutum a dalilin shan ruwan sanyi ko ƙanƙara, za a samu sauƙinsu in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.